Za ka je ka ɓata da Matawalle.
Idan na ɓata da shi sai me?
Ano, ba fa ni na faɗa ba. Nafisa ce.
Shi ya haife ni?
To kina da ji shi ya haife shi. Kai fa Umar Hashim, ko idan kana da gaskiya ne kake ta wannan abu.
In dai akan gaskiya ta ne, zan iya ɓatawa da koma wane ne. Sai na fallasa wannan shirman naku.
To ke kin jima ya ce zai tona muku asiri, zai fallasa muku wannan abun da kuke yi.
Da gaske za ka iya fallasa mu? Zo mu je don Allah ka gaya masa.
Umar Hashim ta baka wuƙa da nama, ka je mana ka fallasa. Karfe wannan magana fa ta gaya ma ta baka haushi. Ana kiranka a waya ka ɗaga.
Hello Nana.
Da gaske ka fitar da Karima a matsayin matar da zaka aura?
Nana, me yasa kike min irin wannan maganar ne wai?
Kawai ka faɗa min gaskiya. Shin da gaske ne ko kuma ba haka ba ne?
Eh.
Umar Hashim, kawai ka faɗa mata gaskiya idan ka fitar da Karima a matsayin wacce kake so ka aura, ka faɗa mata.
Eh, gaskiya ne.
Ke Nafisa, tun yau kika jikin tsani Umar Hashim a rayuwarki?
Tun sanda muka kala masa sata a ƙaramin ma'aikata.
Hajiya Salisu, da gaske ne tun wannan lokacin ne?
A wannan lokacin ne.
Tun kuma mai shirin da babu wanda isa ya cire shi daga wannan shirin ko?
Ko mai girma Matawalle bai isa ya ƙwace shi daga hannunmu ba.
Wai har yanzu shirin yana nan? To kenan yanzu sai yaushe kenan za ku rabu da shi?
Sai ran da masoyansa suka juya masa baya.
Amma sai dai ina jin wani abu guda ɗaya.
A gargada, Nafisa ta ce miki tana jin wani abu guda ɗaya. Sai ki tambaye ta.
Na sani, MD ba? Ba za mu sanar da shi shirinmu a wannan lokacin ba.
Nafisa, wai kina juyo ba ta sanar da MD wannan sirrin ba?
To me yasa?
Saboda wannan sirrin sirri ne.
Amma ba kya tunanin shi ma idan ya fahimce mu ba daidai ba, shi ma zai fara yaƙar mu?
To da me kika ɗauka? Shi cikakken amini ne?
Ke MD fa? MD fa kun daɗe fa kuna tare.
Kai dai ka ga mutum ko ya mutu sai an ɗaure shi.